Ba a san macito ba kuma sai miya ta ƙare. Ina maimaitawa, ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Idan mutum ya je na iyawa ga ɗan haƙon nan, wallahi duk wanda ya ɗaga ma distinguished senator Ikira Aliyu Bilbis yatsa, na rantse da Allah sai mun kara wannan yatsa. Duk wanda yake ganin cewa ya rena tsayuwar wata, to ya hau ya gyara. Mai girma Sanata Ikira daren dandam, babu wanda isa ya canza shi. Alfarman manzon Allah, sai dai a ganka ƙyale ka, ba wanda isa. Haushin kare kuma bai taba hana rana wallahi ta yi haskenta, ta yi haskenta, ta haɗi, ta hito kuma gobe. Duk mai haushi ka ƙyale su su ta haushin su. Mai girma sanata, muna bayan ka 100%, kuma duk wata gudunmuwa da za mu bayar, muna da hujjoji da abubuwan da za mu ƙara tallata ka ko ba yanzu ba, saboda mun san wakilcin ka, mun gamsu da wakilcin ka. Babu ɗan iskan da isa wallahi ya hito ya ɗaga ma yatsa mu ƙyale shi. Duk wanda ya ɗaga ma yatsa sai mun karya a shi wuri. Wannan kujera shekara 2 da wani abu wannan kujera ta yi babu kowa fanko, babu kowa. Wanda sanatan da ke bisa wannan kujera a wannan lokaci, saboda ci baya na al'ummar jihar Zamfara, bai la'akari da al'ummar jihar Zamfara ba, bai la'akari da al'ummar Central ba, ya yi kwancin shi saboda tunanin cewa za a bashi kujera ta deputy gwamna. Shekara 2 ita wannan kujera tana fanko, babu kowa cikinta. Majalisa babu da wakilci a Central. Lokacin dubban mutane ba su hito sun kai magana ba, ba wanda hito ya magana. Da ake mashi ma kamar bai sa abin da ke ba, kamar mutum wani rashin hankali ne. Kana sanata, kuna cikin waɗanda ka zartawa na ƙasa, wai ka kuma deputy governor, saboda tsaba kwaɗayi da kallon cewa me za a ba su. To abin da nake so, wannan lokaci aka batta shekara 2 babu wanda hito ya magana wai na cewa Zamfara babu wakilci, Zamfara Central babu wakilci a majalisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa da abokan arziki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan rana na fito ne don in yi wata magana dangane da wata takarda da na ji tana yawo, ko in ce na ga tana yawo, wai an tura, wata ƙungiya ta tura kan mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis wai ya dawo daga wakilcin da yake na Zamfara ta Tsakiya, wato Zamfara Central. To alhamdulillahi, masha Allah, wala quwwata illa billah. Mu dai ta ɓangaren mu, mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis jagora ne wanda mu mun yadda da wakilcin shi, mun yadda da wakilcin shi, kuma mun gamsu da wakilcin mu da yake yi, kuma da ikon Allah shi muke ra'ayi, kuma shi muke fata ya ci gaba da wakiltar mu har illa masha Allah. Mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis, duk cancanta da ake buƙata ta jagoranci, mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya cancanta. Sa'annan mafi yawan mutane suna korafi na cewa wai mai girma sanata ya tafi bai raba ma kowa komi, bai ba kowa komi ba. Mu sani cewa kujerar sanata ba abu bace wadda za a ce wai za a je ya dawo ya raba mutane kuɗi. A'a, abin da ake ce ma wakilci na sanata, ƙoƙarin zuwa ka kare muradu da manufofin al'umma da suke wakilta, kuma da samun al'umma da kake wakilta abin da zai kawo musu ci gaba a yankinsu. So amma sai nake mamakin mafi yawa wasu suna kallon wakilci na nufin kuɗi ko makamancin haka, wanda ba haka wakilci yake ba. Mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis kafin ya tafi majalisa kowa ya san wane ne shi. Idan ana magana ta gidan siyasa, ɓangaren siyasa, mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis ɗan siyasa ne wanda yake da gaskiya da jajircewa da kuma magana guda, bi ma'ana dattijo ne. Idan aka ce dattijo, shine wanda yake tsayawa akan gaskiya Kuma magana ta gaskiya, ba tare da jecen ko jecen ba, magana ta gaskiya da nake so in faɗa wa al'umma ita ce wakilcin Sanata Ikra Ali Bilbis, mun dace da wakili. Abu na farko, mun dace da wakili. Abu na farko, zuwan mai girma Sanata Ikra Ali Bilbis, kowa ya sani ga makaranta nan ta Jami'ar Lahiya ana ƙoƙarin kawo jihar Zamfara, wanda ba jihar Zamfara ba, ba Central ba, gaba ɗaya Arewa za ta amfana ita wannan jami'a da za a kawo. Arewa gabaki ɗaya, ba Arewa ba, Najeriya gabaki ɗaya wannan makaranta za ta amfana. Bayan wannan, mai girma Sanata Ikra Ali Bilbis ya yi abubuwa da dama na cigaba cikin al'umma. Abubuwa da dama ya yi na cigaban al'umma. Kafin Sanata Ikra Ali Bilbis, mun sani gwamnatin da ta gabata, mai girma sanata, kafin Sanata Ikra Ali Bilbis a shi wuri wannan kujera, shekara 2 da wani abu wannan kujera ta yi babu kowa fanko, babu kowa. Wanda sanatan da ke bisa wannan kujera a wannan lokaci, saboda ci baya na al'ummar jihar Zamfara, bai la'akari da al'ummar jihar Zamfara ba, bai la'akari da al'ummar Central ba, ya yi kwancin shi saboda tunanin cewa za a bashi kujera ta deputy gwamna. Shekara 2 ita wannan kujera tana fanko, babu kowa cikinta. Majalisa babu da wakilci a Central. Lokacin dubban mutane ba su hito sun kai magana ba, ba wanda hito ya magana. Sanatan da ke ci a wannan lokaci ya aje kujera, ya zo ya amshi kujerar deputy gwamna. Kowa ya sa abin da ya faru wancan lokaci. Mai girma tsohon deputy gwamna, Barista Mahadi Aliyu Gusau, yana saman kujera, aka yi kutun kutun da za a walwale shi ga wata doka ta ƙarya wadda kowa ya ga Allah ya isa ma Barista Mahadi Ali Gusau bisa ga wannan zalunci da aka yi mashi. Aka ɗebe shi daga deputy gwamna, aka ɗebe Mahadi yana kan kujera. Barista Mahadi Ali Gusau, kowa ya san irin martaba da daraja ta mahaifin shi a jihar Zamfara. Aka ci zarafin mahaifin shi, aka zazzage shi, aka yi mashi duk abubuwan da suka yi na wulaƙanta. A matsayin General Ali Gusau, baba dattijo, ya yi shiru, ƙala bai ce ba. Ya san Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mutum ne shi ya yarda da Allah, ya zura musu ido sun kai abin da sun ka ga dama. Bayan an ɗebe Barista Mahadi Ali Gusau, shi wanda yake wakilcin Zamfara Central ya dawo ya baro kujerar sanata. Lokacin da yake magana zai aje kujerar sanata, majalisa ma kallo ake kama bai sa abin da yake yi ba. Kallon da ake mashi ma kamar bai sa abin da yake ba, kamar mutum wani rashin hankali ne, kana sanata, kuna cikin waɗanda kazartawa na ƙasa, wai ka kuma deputy governor, saboda tsaba kwaɗayi da kallon cewa me za a ba su. To abin da nake so, wannan lokaci aka bata shekara 2 babu wanda hito ya magana wai na cewa Zamfara babu wakilci, Zamfara Central babu wakilci a majalisa, ba wanda ya magana. Aka zo abubuwa duk wasu damammaki da ake tunanin cewa idan wani sanata ya hau za a ci musu, kahin barin wancan ɗan majalisar sai da ya lalata komi. Mai girma sanata ko da ya shiga, akwai haƙoƙa da abubuwa da aka rubutawa waɗanda ana ba kowane sanata domin ci gaba al'ummun shi. Mai girma sanata ba a bashi ba, saboda wannan abun an riga an lalata shi, an lalata shi. Wannan abu an lalata rubuce-rubucen da ake na tsara majalisa, constituency project da duk wasu abu da aka rubuta na al'ummaka. An ba ko da majalisa, an sani majalisa ana ba da wannan, amma shi ya riga lalata komai, wanda Sanata Ikra Ali Bilbis bai samu wannan rubutun ba. Duk wanda aka ba shi bai ciki saboda ba a rubuta ba. Shekara 2 mu da wakilci, kwatar Zamfara ta aiki, kwatar Zamfara ta duk wasu abubuwa na ci gaba, duk wani good development da aka ce na Central, mu lokacin ba a yi mu shi ba. Shekara 2 babu, ba wanda ya magana. To amma yanzu ku dibi, sai yanzu mai girma Sanata Ikra Ali Bilbis yana iya ƙoƙarin su domin ganin cewa abubuwa na ci gaba an kawo su cikin al'ummar Central. A'a, sakamakon wasu suna ganin cewa babu, bai ba da kuɗi, bai mi baya mi, shi yasa aka hito aka yi wannan rubutu ana yi magana ya dawo daga wakilcin shi, wayi wayi wayi. To mu ta ɓangaren mu, mun gamsu da wakilcin mai girma Sanata Ikra Ali Bilbis. Mun gamsu, mun gamsu, muna buƙata kuma Sanata Ikra Ali Bilbis shi da ci gaba. Kuma idan mutum na ganin cewa ya isa Zakara to yayi cara mu gani, yayi cara mu gani. Wanda yake ganin cewa yana iya zuwa ya dawo da mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis, ya dawo da shi, wai ya rubuta takarda, ga hili ga mai doki, ai abun sauƙi gare ga dan hakon nan. Duk wanda ke ganin cewa zai iya turawa ko ya yi wani abu wai a tura mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya dawo, ga hili ga mai doki. Don haka ta ma ɓangare mu mun gamsu, mun yadda da wakilcin mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis. Mai girma sanata, kowa ya sani yana saman kujerar. Mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis a cikin wakilcinsa, kowa ya sani yana hawa, abinda ya fara yi tallafin abinci, ya tallafa ma mutane da abinci. Mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis, abu na biyu da ya yi, scholarship, tallafin scholarship. Ya ba da tallafin karatu ga ɗaukacin al'ummar Zamfara Central. Kai, ni na san waɗanda ba Zamfara Central ba sun amfana da tallafi na scholarship, wato tallafin karatu na mai girma distinguished Senator Ikira Aliyu Bilbis. Sa'an nan mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis, bayan haka an tallafa wa mata da jari waɗanda sun kai sana'o'i, maza da mata. Bayan haka mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya samar da borehole a garin Bungudu. A garin Bungudu ya yi borehole. Bayan haka mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya samar da palliative na naira 50,000 50,000, wanda sama da mutum 2,000 ne za su amfana da wannan tallafin na palliative. Bayan haka mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya raba tallafin abinci ga azumi, bayan kahin na sallah ga azumi, abinda aka raba buhu 13,000 wanda aka raba na abinci, wanda duk Central ban san dan
Abincin da ya kai adadin yadda mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya yi ba.
Abin da ake kira ga wakilci, ko da yaushe ina so al'umma su fahimci cewa wakilci shine yunkuri da ƙoƙarin samo ma ɗaukacin al'umma da ke wakilta wani abu da zai zamo ci gaba gare su, kama tun daga harkokin aikin yi, sana'a, tallafin karatu. Wannan shi ake kira wakilci. Wace matsala ce ta addabe ku, wakili ya je ya iya ƙoƙarin shi domin ganin cewa wannan al'amari an kai ƙarshen shi? Alhamdulillah, Zamfara Central mun dace, muna da Sanata Ikira Ali Bilbis, muna da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Gwargwado waɗannan mutane, alhamdulillahi, jam'iyyar PDP ta yi dace da samun zaɓaɓɓuran wakilai. To don haka mu dai wannan magana ba mu san da ita ba, ba mu goyon bayanta a matsayinmu na 'yan Central kuma 'ya'yan jam'iyyar PDP. In ma wata jam'iyya ce can ne, abokan adawa ne suke ƙoƙarin wasu ƙulle-ƙulle ko makamanci haka, Allah ya yi su. Mu mun san cewa har gobe ba a yi sanata irin Ikira ba, ba a yi sanata irin Ikira ba, a samu wakilci irin nashi ba. Don girman Allah mu haɗu gaskiya, kada ra'ayin siyasa ya sa mu zo mu yi wasu maganganu komi. Ba muna ba ku hankuri ba ne, mun san babu abin da za ku iya yi da mutum. Wallahi ba abin da za ku iya da Sanata Ikira Aliyu Bilbis. Ya riga ya tahi, a yi haƙuri a bashi sai ya gama. In kana duk abin da kake tunani, Sanata Ikira ya wuce ka. In boko kaka tunani, Sanata Ikira ya wuce ka. In gogewa kaka tunani, wallahi Sanata Ikira ya wuce ka. In shekaru da dattijantaka, Sanata Ikira ya wuce ka. In kana tunanin kusanci ga Allah, mu mun san wane ne shi, mu da muke tare da shi, wallahi mun san Sanata Ikira. Kai da kaka duwa annabi magana da waɗanda suka wannan dumumuwan, in ana magana kusanci ga Allah, kai baka kai shi kusanci ga Allah ba. Dan mu mun san wane ne shi, mun san tsarkin zuciyar shi, kuma mun san yadda ya riƙe Allah. Ihfazillah ya hafaska, tun da ya kiyaye Allah kuma muna da imani, wallahi sai Allah ya kiyaye shi. To don haka wannan magana, mu muna bayan distinguished Senator Ikira Ali Bilbis. Babu abin da zai canza mana ra'ayi dangane ga mai girma sanata, babu shi. Ba mu san wanda zai zo ya canza mana lissafi ba, ba mu san wanda zai zo ya canza mana ra'ayi ba. Mai girma sanata, muna bayan ka 100%. Wa'annan da duk suke wannan magana, wasu ne kawai can, wasu tarkace ne waɗanda ba ma san ko daga ina sun ka hito ba, wasu tsaya sai wata rubutu wai a sanata ya Ikira ya dawo komi. Mu ba mu san da wannan magana ba, ba mu goyon bayanta. Mai girma sanata, ka ci gaba da yi. Mai girma Sanata Ikira, ka ci gaba da yi. Babu ɗan iskan da isa ya zo ya ɗaga ma yatsa, ba a yi shi ba. Don mun san Allah na tare da kai, kuma don Allah kake yi, kuma don al'umma kake yi. Duk wanda yake ganin cewa ya rena tsayuwar wata, to ya hau ya gyara.
Mai girma Sanata Ikira daren dandam, babu wanda isa ya canza shi. Alfarman manzon Allah, sai dai a ganka ƙyale ka, ba wanda isa wallahi. Da haka ina ba ku shawara, ku masu wannan rubuce-rubuce, ku bari, ku bari, kan reshe ya juye da mujiya, kada reshe ya juye da mujiya. Ina amfani da wannan dama in jinjina mai girma sanata ka irin namijin ƙoƙarin da yake. Mun san yana ƙoƙari, mun san kana ƙoƙari. Don haka mai girma sanata, Allah ya ƙara riƙa maka, Allah ya ƙara zama gatanka. Duk wani abu ka yi hankuri da su. Dama ita nasara da ɗaukaka, ka saba faɗa mana cewa da ƙalubale take tahowa. Dama mu inda an kai haka mun ji daɗi, mun gano cewa akwai ɗan kishiya, akwai wanda ba ɗan kishiya ba. To mun gano ɗan kishiya yanzu, kuma ga hili ga mai doki. Duk wanda ka ganin cewa yana iya yaƙi da mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis akan wannan, ga hili ga mai doki, ga hili ga mai doki, mutum ya hito ya jarraba mu gani. Allah Ubangiji ya dafa ma mai girma sanata, Allah Ubangiji ya kare kai dukkan sharrinsu, Allah Ubangiji ya ƙara baka ƙwarin gwiwa da ikon kyautata ma al'umma da samo cikakkun muradu na kyautata ma al'umma da kake ƙoƙarin yi majalisa. Allah kuma ya kare ka da dukkan sharrin mai sharri, ko wane ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahmad M Jalo, chairman na Farko Comedian Artist Forum, kuma sakatare na ƙungiyar mawaƙan gidan mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis. Assalamu alaikum.
Kai ayyukan gani na faɗi, sanata ba kai butulci ba.
Kai ayyukan gani da faɗi, sanata ba kai